Assalamu alaikum. Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Kwankwasiyya Matakin Nasara, wanda shiri ne da muka saba tattauna akan al'amuran da suka shafi siyasa, musamman siyasar Kwankwasiyya. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiyya Reporters TV. Yau shirin namu ya samu bakunci na matashi ɗan gwagwarmaya a tafiyar siyasar jihar Kano, wanda tsohon shugaban ƙungiyar Kwankwaso Dawo Dawo na shekarar 2011 na ƙaramar hukumar Tarauni. Sannan kuma ɗaya daga cikin ɗalibai na farko na jami'ar a Northwest University da ke nan jihar Kano, wadda mai girma Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samar, wanda ba kowa bane illa Aminu Abdulrahman Malash, wanda aka fi sani da Malash. A madadin masu kallo, Aminu Malash, muna maka barka da zuwa wannan ɗaki namu na shirye-shirye.
Na godiya cewa. To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, masu kallon wannan gidan TV mai albarka, mai daraja, Kwankwasiyya Reporters, ina farin ciki ƙwarai da gaske da samun wannan dama in yi jawabi ko in yi fashin baki akan abubuwa da suka shafi siyasa, musamman ta ɗariƙar mu ta Kwankwasiyya a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Bayan gabatar da kai da na yi, ban sani ba ko akwai wani abu da na ɓoye a muƙaman da ka riƙe.
So, a haƙiƙanin gaskiya ka faɗi kusan komai. Abin da baka faɗa ba shine cewa a matsayina na wanda a wancan lokaci, lokacin 2011, na riƙe muƙami da mu da mutane wanda muke gwagwarmaya ta siyasa, muƙamin shugaban Kwankwaso Dawo, wanda ni ne na riƙe ƙaramar hukumar Tarauni, Comrade Anas daga ƙaramar hukumar Gwale, wanda shi ne chairman na jihar Kano. Bayan wannan, Allah cikin ikonsa, lokacin da na samu dama na zama ɗalibi a jami'ar Arewa maso Yamma, wato Northwest University, wanda mai girma shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya ya kafa a shekarar ta 2012. A wancan lokaci na riƙe ƙungiya da muka sa mata suna Kwankwaso Consolidation Forum, Kwankwasiyya Consolidation Forum, wanda ni ne chairman a wancan lokaci. Sannan bayan nan kuma a wannan lokaci, duba da jin daɗi da farin ciki da muke na samun wannan dama, muka zama scholars, muka kafa ƙungiya wadda muka sa mata suna Kwankwasiyya Legacy Forum, wanda manufar wannan ƙungiya shine tabbatar da abubuwan alkhairi da ci gaba da su bayan tafiyar shi kanshi mai girma gwamna, wanda har yanzu ana tafiya da wannan ƙungiya, ana yin abubuwa na alkhairi, ana kuma yin abubuwan da ya dace da wannan ƙungiya.
To, ko me ya ja hankalinka ake tafiyar ita kanta Kwankwasiyya? Kamar yadda ka faɗa a baya, lokacin Dawo Dawo ka riƙe shugabancin ƙungiyar Kwankwaso Forum. To, an samu wata gaba da Kwankwasiyyar ta rabu biyu da ɓangaren lamba biyu wanda yake mulki yanzu. Kai baka bi tsarin ba kenan.
To, ni zan iya cewa kowaye masoyin Kwankwaso ko wanda yake tafiyar ɗariƙar Kwankwasiyya, ni na daga cikin mutane wanda suka amfana kuma suka amfanar da al'umma, domin ɗan kasuwa ne ni, amma kuma mai son ilimi ne ni. Da na daɗe ina fafutukar na ga na samu shiga makaranta a wancan lokaci, ban samu ba, duk da irin gwagwarmaya da aka yi ta harkar ilimi. Sai da zuwan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya bani dama cikin ikonsa na samu na digiri na farko, wanda ina daga cikin scholars wanda aka biya wa makaranta ta Bells University a Ogun State, wanda Allah bai bani iko na je ba, duk da ni aka je Government House aka yi duk abubuwan da aka yi, amma waɗansu mutane marasa daraja suka yi abin da suka yi. Daga baya sunana ya fito, gashi na har kuɗi an bani ma a wannan lokaci, amma kuma tafiya ta zo aka ce ga wanda za a yi, ga yanda za a yi, ba tare da sanin shi jagora ba. To, da yake Allah ba zalumin bawansa ba ne, cikin lokaci ƙanƙani Mai girma jagora ya kafa wannan jami'a ta Northwest University, inda na zama ɗaya daga cikin ɗalibai na farko wannan makaranta.
Ba ka san numfashinka ba.
Na'am.
Matsayinka na ɗan kasuwa, a baya na ji ka ce ka amfana, ka amfana. A matsayin da aka ɗauki nauyin karatunka a ita wannan jami'a ta Arewa maso Yamma, kai wani irin gudunmuwa ka ba wa ɗaliban wannan makaranta a lokacin?
So kamar yadda dai ka sani, maybe masu kallon mu wanda suke a wannan jami'a su za su fi sani kuma su za su fi yin bayani yadda ya kamata. Amma ni dai abin da na sani shine mun shiga cikin hali mawuyaci a wancan lokaci, duba da ɗalibai sun shigo wannan makaranta ana free education, wanda kowa yana jin daɗi ya farin ciki, duk da cewa da yawan mu akwai wanda za su iya biyan kuɗin makaranta, amma duk da haka sun ji daɗi, sun yi farin ciki, har wanda ba za su iya biya ba sun shigo. So inda muka amfana a wannan lokaci, bayan tafiyar mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon sanata, tsohon minista, ya sa na kafa a Malish Foundation a ita wannan jami'a, wanda a wannan lokaci na so in zauna da shi kan shi Madugu ta hanyar hannun Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso, wanda kamar shi ne chairman na cafeteria ɗinmu a lokacin. Mun so mu gan shi mu gaya masa irin hali da lalurar da makarantar mu ta samu kanta. So Allah bai samu na samu wannan dama ba, saboda lokacin aka samu ana ta hayaniya, shi kan shi gwamna mai ci ya cikin wani ruɗani wajen tabbatar da cewa ya cire wannan tallafi da Kwankwaso ya bari. Wannan ruɗanin ya saka al'umma sun shiga cikin wani hali wanda babu yanda za mu yi. Akwai ni, akwai Muhammadu Sabo Ɗan Koli, wanda shi ma ɗan kasuwa ne kuma ɗalibi ne a wannan jami'a, ya yi supporting wannan foundation ɗin nawa, wanda muka tabbatar da cewa suna da rauni wajen biyan wannan kuɗin makaranta. Muka tabbatar mun taimaka musu.
Bayan gwamnatin yanzu ta cire free education, sai kuka kafa gidauniya.
Kwankwaso. Free education, Kafa gidauniya. Wannan gidauniya muka tabbatar da cewa ɗaliban da muka fara da su mun kai tare da su, mun gama tare da su cikin ikon Allah, saboda da yawan su ba za su iya biyan kuɗin makarantar ba don sun riga sun dogara da tsarin da shi mai girma Kwankwaso ya kawo a wannan lokaci. So wannan amfanarwa ta farko kenan, wanda a ta gaba lokacin ne bayan foundation ɗin ya yi, muka yi metamorphosing ɗinta ta koma Kwankwasiyya Legacy Forum. Wato kuma muka ce za mu kawo wani platform wanda zai zamto cewa platform ne wanda zai ringa ci gaba da irin ayyukan alkhairi wanda shi kanshi jagora ya bari, wanda ita ce har yanzu take ci, har yanzu kuma take yi. Muka ci gaba da ba da tallafi musamman na harkar ilimi. Tunda wancan lokaci da Legacy Forum bayan mun kafa ta, na samu dama na zama chairman kuma director zan ce na Kwankwasiyya Youth Council. A wannan lokaci mun yi ƙoƙarin mu yi mata rijista ma, wanda wannan Youth Council ɗin shi kuma mukan bi makarantu ne da kuma wajen da suke da marayu da suke da buƙata ta ilimi, mu je mu tallafa musu. So da wannan ne kuma har na ƙara developing idea na kafa makaranta ni ma tawa ta kaina, wadda makaranta ce wadda cikin ikon Allah muke ba da gudunmawa ta harkar ilimi, duk a sakamakon irin wannan amfana da muka yi da ilimin da muka samu ƙarƙashin shi jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Idan dai mai kallo ya fahimta, bayan ka amfanar a can da gudunmawa, kuma kai ma yanzu ka buɗe makaranta mai zaman kanta.
Ina da makaranta kuma ina da ɗalibai ko wanda na ba su scholarship, wanda suke yi kyauta ko kuma waɗanda biya suke yi.
Sai a ce Malam Aminu Malash, ko in ce Kwamar, ko ina kana nan kenan, ga kasuwa, ga makaranta, ga kuma ɗalibi.
Ga kuma ɗalibi. Duk da dai yanzu na gama bayan na gama digiri na farko a Northwest, na yi wani course a University of Bradford, wanda kamar wani research ne haka. Daga nan kuma na zo BUK Bayero University, na yi wani program, Masters in International Studies and Diplomacy a 2017, 2018.
Kuma da yanzu kuma sai a ce me aka sa a gaba kenan?
So abin da aka sa a gaba yanzu bai wuce Kwankwasiyya ba. Kuma ka san duk wanda aka ce me yasa gaba ya ce Kwankwasiyya, in ka ɗauki definition, ka ɗauki ma'ana ta Kwankwasiyya, za ka ga abubuwa ne ta ƙunsa da yawa. So mu yanzu Kwankwasiyya ne.
Kamar me da me ta ƙunsa?
So abubuwan da ta ƙunsa dai, na farko dai ka san akwai kyautatawa ga al'umma, na biyu akwai ci gaban al'umma su kansu, na uku akwai ilimi, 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 na huɗu kuma akwai zumunci.
Yanzu ka ce ilimi har sau uku.
Eh, me yasa na faɗi ilimi har sau uku? Saboda jagora babu abin da ya fi mai da hankali a kan shi a jihar Kano lokacin da ya zo irin ilimi. Ba zan manta ba lokacin da aka kafa jami'ar Northwest University, a kodayaushe mai girma Kwankwaso zai magana, in ya faɗi kalma ta farko, to ta biyun shi zai faɗi ilimi a duk harkar siyasar da ya yi. Sannan Kwankwaso ya gyara al'umma wanda ya zamto cewa sun mai da hankalinsu da tunaninsu ya koma kan harkar ilimi. Saboda in baka manta ba, a sauran jihohi da muke da su a Najeriya, most especially wanda suke a kudancin Najeriya, suna ma arewa gori akan harkar ilimi. Mu ba mu da ilimi, mu ba mu da wasu abubuwa da ya shafi harkar ilimi, waye waye da sauransu. Amma da Kwankwaso ya zo sai ya canza tunanin kowa, sai ɗauko ilimi ya zamto shi ne gabaki ɗaya a cikin administration ɗin shi. Kuma ni na ga riba haka, mun ga riba haka. Mostly wanda aka tura su college, wayansu matuƙan jirgin sama ne yanzu, wayansu malaman makaranta ne na jami'a, wayansu kuma suna nan sun samu aikin yi daban-daban a waje daban-daban, wanda da babu wannan ilimin da yanzu ana nan a zaune jiya yau.
Ka ce yanzu Kwankwasiya ka sa a gaba. Asali ma da ake kallon ita Kwankwasiyar, mai girma gwamna ya ce ya yi wa madugun ɗariƙar Kwankwasiyar ma ritaya a siyasa, kuma yanzu ka ce Kwankwasiya ka sa a gaba. Ba ka tunanin wannan ƙalubalen?
To a ni wannan ban taɓa kallon shi a matsayin ƙalubale ba, domin duk wanda yake siyasa a jihar Kano ya san me aka yi kuma ya san me ake yi. Duk wanda ya kalli cewa ya yi wa Kwankwaso ritaya a siyasa, to kamar ma bacci yake yi bai farka ba, ko kuma ya farka a magagi. Domin siyasa mun san al'umma ce. Ko yau aka zo aka ajiye ƙuri'a a akwati aka ce a kaɗa ƙuri'a, wanda suke tare da Kwankwaso jiya da shekaran jiya suna tare da shi. Da yawa za su yi tunanin cewa idan sun tafi sun bar Kwankwasiya kamar suna da al'umma ko suna da wanda za su. Da yawa sun bari, kai da kanka ka san me ya faru da su. Ba na son yi jumping a wannan shafin saboda shafi ne wanda already dama mun riga mun san ina muka dosa akan wannan ɓangaren. Mun san ina muka tunkara, ba su ne a gabanmu ba yanzu, al'umma da jihar Kano ne a gabanmu a cikin ɗariƙar Kwankwasiya gabaki ɗaya.
Ba kujerar gwamna, babu ta sanata ko da guda ɗaya. Majalisar tarayya na jin guda ɗaya ne. To ba za a ce Kwankwasiya ta mutu ba, ko kana ganin yanzu tana ƙara tashi ne fiye da baya?
To ai ina ga a yanda ake son shiga ɗariƙar Kwankwasiya, ake yin abubuwa a cikin Kwankwasiya a yanzu, ba a yi a baya ba. Akwai wanda zaka ga shi sai lokacin da maƙiya suka mai yawa ma yake ƙara samun dimbin masoya. Idan mutum uku sun soka, mutum 1000 sun soka, me abin da zai tayar maka da hankali? Mutane ne suke ɗariƙa ce ko tafiya ce ta masu daraja, wanda duk abubuwa da ake ana yi ne ba don son rai ba, ana yi ne ba don biyan buƙatar kai ba, ana yi ne don al'umma. Kuma kowa ya zo zai akwai iri na iri na, akwai wanda suka fi ni sun fi dubu, wanda su babban burinsu ba wai su siyasa ko a ce su 'yan takara ne su ko 'yan wani abu ba, a'a, su kawai ya za a yi, kuma Kwankwaso bai san su ba, Kwankwaso bai taɓa ganin su ba, amma ya za a yi su ba da gudunmuwa a taimaki ɗariƙa, saboda sun yi imani cewa ita Kwankwasiya da mutanen da suke cikin Kwankwasiya ba komai ne a gabansu ba illa su kyautata rayuwar ɗan talaka.
A ce kamar yanzu kenan kana sa rai da gwamnati a shekarar 2023?
Ina sa rai kamar
Kwankwasiya za ta iya kafa gwamnati?
To ai Kwankwasiya ta kafa gwamnati ma a shekarar 2019, amma me ba a ba da an san me aka yi. An san wani irin kitimurmura, an san wani irin bulla-bulla aka yi, aka zo aka yi fashi aka ƙwace.
To ba ka tunanin ita ma 2023 hakan ta kasance?
Allah zai kai mu, 2023 ta Allah ce. Allah zai kai mu. Idan Allah ya kai mu wannan lokacin, ko ma me zai faru, ko ma me za a yi, cikin yadda Allah, mu dai zaman lafiya muke ta addu'a, kamar yadda shi yake ba mu nasiha, yake gaya mana kan mu tashin hankali, kar mu komai wanda zai ɓata mutuncin mu da darajar mu da ɗariƙar mu ta Kwankwasiya, ko ya sa a ci mutuncin wani mutum saboda biyan buƙatar mutum ta duniya, kada mu sa hannu ma ciki. To muna kai har yanzu. Babban fatan mu Allah ya kai mu.
Ka san ita inconclusive. Yanzu gwamnati ta ji daɗin inconclusive. Ba ka ganin nan gaba ma an je inconclusive ce za ta faru?
Kai dai Allah ya kai mu. Ai kai dai Allah ya kai mu. Ba na son in yi fashin baki akan wannan abubuwa wanda Allah ne san gaibu, amma dai ba a yi wa mumini irin wannan ta'addanci ya kuma kai kanshi again.
To sai mu ce Malam Aminu Malashi, wace irin gudunmawa kake ganin matasa za su bayar a cikin tsarin tafiyar siyasa?
A ba su dama.
Dama kamar wacce iri?
Mostly a harkar siyasa, me yasa nake son ɗariƙar siyasar Kwankwasiyya? Ba siyasa ce wadda kuɗi yake siyanta ko yake yin ta ba. In ka duba da irin ɗaya tsarin, siyasa ce wadda ake yin ta ta kai da halinka. Kai da halinka in the sense that kana tare da al'umma, al'umma suna tare da kai, kana da kyakkyawan mu'amala da al'umma, al'umma suna jin daɗin yadda kake mu'amala da su, kuma al'umma sun yarda cewa kai shugaba ne kuma za ka jagorance su kuma za ka yi musu adalci. So ba sa buƙatar kuɗinka, kai ɗin kanka suke buƙata ka wakilce su. So ina tunanin inda aka ba matasa dama kamar yadda ake ba su a cikin Kwankwasiyya, aka ci gaba da ba su, most especially daga ɓangaren mu scholars, ya zamto cewa akwai mutane wanda masu ilimi wanda suka shiga cikin harkar, ina da yaƙinin cewa za a samu gyara da ingancin rayuwar talaka a cikin wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya.
To me kake tunanin rashin ba matasa dama yake haifarwa a cikin tafiyar siyasa?
Yana discouraging ɗinsu. Tun muna primary za ka ji malamanmu suna ce mana mu ne shugabannin gobe. Amma abin takaici, sai ka zo ka tadda kana siyasa, ka tadda mutane masu shekaru wanda sun ninka naka sau 100 ma in ba wasa ba, ko sun ninka naka so, bari dai in faɗe ta dai a yanda kowa zai gamsu, sun ninka taka sau uku ko sun ninka taka sau huɗu. Maybe sun yi jiya, sun yi shekaran jiya, amma ba su haƙura kuma sun ba mutane dama ba.
Bahaushe fa yana cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya taka dala ake cewa me ya hango.
So idan babba ya hau ya hango, ciyaman ya hau ya hango, sai ya ɗora yaro ya cicciɓa shi ce na hango kaza, yi kaza. Ya zamto ya zama mai ba da shawara. Amma in ya zamto cewa shi zai hango, shi zai tuƙa, shi ya san komai kenan. Ai bai zai taɓa yiwuwa shi ya san ya iya ya san komai ba, dole yana buƙatar shi ma a ba shi shawara. So shi ne ya kamata ya sauko ya ba da shawara. So shi da ya ba da shawara ya hau ya yi ɗere ɗere, ya zama Guardiola, ya gaje ko ina, ta yaya abubuwa za su kasance sun kyau?
Comrade, lokacin da muka yi wa ya zo ƙarshe. Wane irin fata kake da shi ko kuma kira da za ka yi ga al'umma a kan ita tafiyar Kwankwasiyya ko kuma zaɓe da yake karatowa na shekarar 2023?
So ni dai shawara ce ba za ta wuce kamar yadda nake faɗa ko da yaushe ba. Duk lokacin da ka samu kanka a matsayin shugaba, wanda cewa mun san cewa gabaki ɗayanmu mu ɗalibai ne masu tarbiyya kuma wanda muke bin wannan tsari na Kwankwasiyya. So dole akwai wakilci. So duk lokacin da ka samu kanka a matsayin wakili wanda mai girma jagora ya ba da da ya tabbatar ko ya aminta da kai akan wakilci na wannan tafiya, so ka zamto mai adalci. Kar ka zamto cewa kai ka zama kawai tun da kai kake rufe ƙofa da shugabanni, kai ne za ka yanke hukunci yadda kake so ba tare da ka tuntuɓi su kansu wannan al'umma da kake wakilta ko kuma aka baka wakilcin su saboda aka baka wakilci saboda su ba. So dai zamto cewa akwai adalci, to shi kanshi madugu zai riƙa jin daɗin abubuwan da suke faruwa. Sannan shugabanni su riƙa sanar da shi gaskiyar al'amari. Mostly an samu problems da yawa a lokacin da aka yi takarar 2019, da yawa wasu sun tafi akan cewa a su iya su su ne, ko kuma a'a suna da matasa, ko su za su kai ko su ba za su kai ba. Amma abin da zai baka mamaki, duk wanda yake cikin ɗariƙar Kwankwasiyya, to ba fa structure shi yake amfani da ita.
Da ta wa yake amfani?
Structure mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Domin mu Kwankwaso muke yi kawai. Kuma kowa ya Kwankwaso ya zo ce shi zai yi, shi yake so, saboda ya auna nauyin shi ya kuma zai iya, zai riƙe amana al'umma, zai riƙe amana ta mutane da tsarin da muke tafiya a kai. So ya ce ga wanda ya ga ya cancanta, haka nan za mu ɗauka za mu yi. Kuma ko wani ya ware ya ce tsari, da yawa wanda suka fita daga jam'iyyar PDP Kwankwasiyya da suke tunanin suna da mutane da mutum nawa kaga sun tafi. Haka nan suka tafi kwankwansu ba tare da sun tafi da kowa ba. So da yawa inda za su ci gaba da cewa ai su suna da mutane, tun da su wasu suna samun advantage, suna samun damar cewa suna da wannan kyakkyawar alaƙar, za su faɗi abubuwan da suka ga zai musu daɗi kuma zai ba su nasara akan abubuwan da suke buƙata za su. To in dai za a ci gaba da wannan abubuwan, lallai za a ci gaba da samun matsala. Wannan a matsayin matsala kenan. Kuma ni shawarar da zan ba da shine ya zamto cewa shugabanni sun yi adalci kuma sun faɗi gaskiya.
In dai za su yi adalci, su faɗi gaskiya iya abin da suka sani, to insha Allahu za a samu nasarar da ba a ma taɓa tunanin ta ba.
To muna godiya, Malam Aminu, ko in ce Comrade Aminu Malash. To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na musamman, sai dai nan gaba mu sani ba ko idan mun nema za a ƙara ba mu dama mu ci gaba da tattaunawa a inda muka tsaya.
To wannan gidan a gidanmu ne. Mu da abin da aka ce Kwankwasiya, to namu ne. Duk inda Kwankwasiya take, zan ce mu magadanta ne, saboda mu ne Kwankwasiya. Domin in za a ba da misali a dukkan abubuwan da Kwankwaso ya yi na alkhairi, to za a ambace mu.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan hira tamu ta musamman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.